Tsaye ku zo mu kwance bakin angarar shirin namu na yau da yadda almajirai masu ko ɗan ƙanzo ke kukan zuci da na zahiri kan yadda suka koka da rasa abin da za su kai bakin salatinsu. A cewar almajiran, suna shiga gidaje suna bara, amma ba a ba su abin da za su ci. Wasu gidajen ma idan sun je to tsangwamarsu ake, ana cewa sun fiye naci. Ga dai waɗannan almajirai a ganawar da muka yi da su.
Safiyana.
Daga wani gari ka zo nan?
Gumel. Ni almajiri ne.
Idan kun yi bara a gidaje, kuna samun abinci ko ya abin yake?
Gaskiya ba a samu. Za ba a samu abinci, kawai dai a yi tabara. Wani gidan ma a ce muku kwawul ku tayya, dole dai ku tai.
Amma idan ba ku samu abincin ba a gari, ya kuke yi to?
An kana da abinci ka jiga, an baka koyi dai ka tsaya haka. A wani lokacin mun rasa abincin ma sai dai mu je mu kwanta cikin kai kulle ta ciwo, baka da abin da za ka.
To yanzu me kuke so ga mutanen gari kenan?
Suna taimakawa da abinci.
To, wani karin da ana samu, wani karin kan kaje wani gidan ma sai a ce kwar ku ta yi yawa, a kore ku.
Ya kuke ji a rankun aka ce irin kun fiye nacin nan?
Gaskiya abun ma jin daɗi.
To yanzu me roƙon ku ga mutanen gari?
Yanzu abin da muke so muke a dinga taimaka mana kaɗan kaɗan.
Wasu ba suna ba kuna ɗan samun garin kwaki haka ko kanzo ku ɗan jiƙa ku ci ba?
Wani karin ana samu, wani karin kuma babu ya da haƙuri ka a kwanta.
Su malaman ku a wanda kuke hannunsu ba sa ba ku abin da za ku?
Gaskiya ba za su baka ba, idan yaran ka sun aiko ma, in ba su aiko maka ba kenan.
Tuni dai muka ji daga bakin wasu daga cikin magidanta. Shin ko ya suka ji da wannan kuka da almajiran ke yi na yadda suke rasa abin da za su kai bakin salatin nasu? Ga dai waɗannan magidanta a ganawarsu da Shamsu Muhammad Kwandila.
Ka zo ka samu 2,000 zuwa 3,000, kamar ni ɗinnan matsayina ina da ƴaƴa tara yanzu a rayuwata. Tiran sai in zo ban samu abun da shi ni kaina zai wadace ni a kasuwar ba, sai na yi ta kame kame, abincin da zan ci ma ba zai wadace ni ba ni kaina, kuma dan abun da zan samu dole haka zan yi maleji in je gida a yi dan maleji da shi. Wata haka ma muke fitowa ma mu bar gidajen namu mu kanmu da kanmu mu magidanta.
Shi yasa almajiran ba sa samu kenan.
Yawwa, abubuwan da ke kawowa irin waɗannan abubuwan kenan. Kaina yanzu haka da ina ƴaƴan da nake so in kai su makarantar na irin wannan makarantar nesan taso a gaina, amma sai na auna na ga irin rayuwa yadda take tafiya, dole na ɗauki ɗawainiyan waɗannan yaran nawan wuya daɗi su zauna ƙarƙashi na, saboda saɓanin tafiyar tasu za su rasa wannan tarbiyyar da ake buƙata su samu daga ɓangaren iyayensu, ba za su same ta ba a wannan makaranta.
Da almajiri da zaka baya abinci ma ya zubar akan dakali ko kuma ya zubar ma a ƙofar gida, to kuma daman duk abin da ka daina wata ran sai ya baka mamaki. Yanzu jiki magayi, ko ina da ai watsi da abinci, ko kuma an zo inda zaka zira kafar ka taka ka fito daga gida, a nan za a zubar ma abincin, kana fitowa kai mai gida a taka. Amma yanzu fa su ma yanzu wahala suke ha na gidan ma mai kohi ba ballanta nasu.
To, ai dama bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abin da zai ci.